Rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
To ai dole ki ganni haka. Raina ne ya yi matuƙar ɓaci. Wai wannan wawan mai gadin naku, kin ga wulaƙancin da ya mun? Wai na zo da ƙawata wai ba za ta shigo cikin gidan nan ba har sai ya kirawo yaya ya mishi izini? Wane irin banzan doka kuka sa a cikin gidan nan haka? Wannan wane irin abu ne?
Wai kina nufin har da ku yana muku wannan wulaƙancin? Malam Bala kenan.
A'a, ban gane ba. Me kike nufi? Kina nufin ki ce wai ke ma haka yake miki?
To ai ni ma bai bar ni ba Suwaiba. Ni kin ga irin sharrin da yake min a gidan nan, ke nema fa yake raba ni da mijina. Ba dama na je wannan gidan babata. Da na fita sai ya kira mai gidan nan ya ce wai eh ya ganni na fita an zo da mota an ɗauke ni. Ke Suwaiba, abubuwan fa sai a hankali. Abinda Malam Bala yake a gidan nan ya ishe ni Suwaiba.
Ki tattara ki wuce ki tafi gida. Eh, babu wani maganan wani ya za ki zauna. Ni zan fice in tafi. Idan Amina ta fito ki ce mata na wuce zan tafi wannan.
Shi kenan. Dama zan kira ƙawata yanzu. Za mu je gidan Anti Laila da ita. Kaga sai mu ƙara gaisawa ko?
Suwaiba, me ne wani zuwa gidan Lela? Kin fa san mutane daga zaran an gane ke ƙanwata ce kuma ni tsohon mijinta ne ni. Mutane sai su riga tunanin ma ko haɗa baki muka yi nake tura ki ke zuwa ki ɗan ziga ta ko ki ɗan yi mata wasu maganganu, ko ma a ce in bayan ta fito a ce auren kisan wuta ne dama da wasu abubuwa. Da Allah da Annabi ki rufa mana asiri. Ki bar yarinyar nan ta yi zamanta a ɗakin mijinta tunda Allah ya yi ba ni ya ƙadarta ba zan dawo da ita ba wani ya aure ta. Dan Allah mu bar maganan nan. Ki bari ƙawarki ki mata waya ta zo ta same ki a gida. In ta same ki a gida ku haɗa ɗaya naku ya naku ku tafi Kaduna, ya fi zaman lafiya. Da Allah ni ban yadda ki je wani gidanta wani wai maganin wai ki je wai kafin ku ce ba wani zumunci kuma ya rage a tsakaninku, dama ni ne kuma Allah ya raba. Shikenan ki haƙura ki zauna ki tsuguna inda Allah ya ajiye ki, ita ma ta tsuguna inda Allah ya ajiye ta.
A'a, haba yaya. Ai ka san tsakaninmu akwai zumunci ko kuma wannan yarinyar ‘yar uwarta ce. Yanzu in ta ce min in zo mu je gidan Anti Laila sai in ce mata a'a?
A'a, ranke daɗe ba da ni ba. Wallahi ba da ni ba. Shiga ɗaki kuma in cire ƙadangare?
Haba Malam Bala. Haba Malam Bala, taimako fa na nema. Ina so na shiga ɗakin nan Malam Bala, amma wannan ƙadangaren ya hana ni. Don Allah ka taimaka ka je ka cire mun shi ko kuwa Malam Bala?
A'a, in kin ce in shiga, shi mai gidan iya inda ya ce in riƙa tsayawa kenan. Kin ga nan ɗin ma ai alfarma ce. Ba dan da yadda ba zai ce in zo nan in tsaya. Ai abin da ya ce da ni in tsaya iya nan. Ko da za a rasa gishiri ko magi saboda kai girki ya tsaya ko ba haka ba. Yawwa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ai
Ya na ji gidan haka shiru, Malam Bala.
Na'am.
Ko sun tafi unguwa ne? Na ji gidan ba kowa, na matar gidan.
Ai shi sa na shigo. Ai.
Eh.
Eh, an sha hanya hajiya.
To.
Kwana biyu.
To Malam Bala, hutawa ne. Ni ma dan huta da sintirin nan tunda naga Sule yayi mata. Naga ya samu mace ta ƙwar yarinya kirki. Na ce to bari in janye in basu su huta. Su ma sai an su dan huta sai an kwana biyu. Shi na ce kai na gaji yau dai bari in leƙo yaran nan in ga zaman nasu. Kuma na ji gidan ba kowa. Lafiya ba sa nan?
Lafiya. A'a, ai ita ranke daɗin ma ai ta kai kwana 3 ba ta gidan.
Kwana 3, Malam Bala?
Ƙwarai kuwa.
Lafiya?
To ina jin dai da shi ne suka ɗan saba abin nan. Aka ɗan sami ya matsi.
Hayaniya kuma. Hayaniya kuma. Amma kuma Sule bai gaya mun ba. Sai dai in mun bugo waya, in ya bugo waya mu gaisa in ce ya gidan ya ce mun lafiya ƙalau ba wata matsala. Ni kuma ban taɓa tunanin komai ba tunda na san yarinyar nan ta ƙware ce ta kirki ce ga ladabi da biyayya. Me ya faru Malam Bala, me ka sani game da abubuwan da suke faruwa na gida?
Abin da na sani dai, wasu baƙi nan sun tare maƙotanmu. To cikin ikon Allah dai, cikin baƙin nan na ga jininsu ya zo ɗaya. Akwai wata wacce ta iya ɗan wake a cikinsu.
Ai kai matsala ka kenan Malam.
Wallahi. To fa shi ne take yawan leƙawa gidansu. Sai ya zo yana tuhuma, yana tambaya ta ina take zuwa. Na ce a'a ba wani gu ba ne, ka san zama ita kaɗai. Wataƙila dalilin da ya sa takan tsallaka gidan nan kenan neman daddawa ko abin nan kuka. Kin san mu.
A'a da Allah Malam Bala, kar ka kawo shirme mana. Duk kukar da nake aiko musu da daddawa da duk irin wani abubuwa aiko musu nake baya saya. Ni nake so an aiko.
To nan
Ko dai wannan uwar tata ce dai ta dame ta, ta sa ta a gaba take ɗauka ta fice yawo.
a'a
A to in ba haka ba me ya kawo irin wannan?
ai wannan gyatumar tata ina jin duk yanda aka yi ƙonewa ta yi a ƙafa. Saboda tun lokacin da kuka tafi ɗin nan, ai ina jin rana guda kuka tafi. Ai bata dawo gidan nan ba. Eh
Wallahi Malam Bala wani lokaci shirman ka ne. Ana maganan abin da ya damu mutane kai sai ka ce wani ɗan kama.
wallahi duk kwana biyu nan in gaya miki gida ya bi ya lalace. Gaba ɗaya sai ka rasa ashe in ba mace a gida matsala ake shiga. Da rana fa sai dai in ɗau azumi hajiya.
Ana maganan abin da ya damu mutane kai sai ka ce wani ɗan kama. Kamar wanda bai cin abinci kwata-kwata duk abincin garin nan dan ba sa nan yanzu in tafiya ya kama su kai ba za ka iya siya ba ko ka ce Sule ba kuɗi ka rinƙa sowa sai ka ce wai har ɗaukan azumi kake da girman ka da komai.
Wallahi.
Wannan wani irin rayuwa ce? Iya abin da ka sani kenan baka san wani abu ba?
Eh, ai iya abin da ya faru kenan.
Kai, akwai dai da walaki goro a miya.
Amma
Amma in dai yarinyar nan ba canja hali ta ba, abin da ya sa na daɗe ban zo ba na saurara musu, na ga ya samu mace ta gari yanzu na tsatsiya. To kuma yanzu me ya faru?
wallahi wallahi ba abin da na sani wallahi.
Kai baka san komai bacin wani ba abin da ka sani ka gaya min.
Kawai damuwa ta kwana biyu kin gani sai in zauna da rana wata ran ma sai dai in ɗau azumi. Wallahi
Kai dan Allah malam, kai Malam Bala matsala ta da kai, kai wani iri ne ne? Sai ka ce wani ɗan kama.
wallahi wallahi sai dai in ɗau azumi ki ga da ranan nan ƙayau.
To naji, naji, naji.
Da safe sai dai in sai koko a nan maƙota. Wallahi. To kaga gida ba mace in dai gida ba a ɗora girki wallahi da matsala. Wallahi da matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Ni dai na ɗaga ƙafa da zuwa gidan nan balle a ce ni ce.
Shi yasa akan ce gida ya zama kango in ba mace. Ai in dai ba za a ɗora tukunya ba.
Dan Allah Malam Bala, dan Allah tunda ka gaya min kai tafiya ka dan Allah, naji.
To a tashi lafiya.
Na gode.
Ai yana nan dawowa, ai ya kusa dawowa. Ai ya kusa dawowa, yana hanya. Mai gida yana hanya.
To me ya faru? Sule bai gaya min ba. Wai na ɗaga ƙafa saboda in ba su guri su ɗan huta na ga ya samu mace na tsitsi yarinya mai hankali. Shi yasa hankali na kwance na daɗe ban zo ba. Kuma ba sai bugo min waya ba sai dai bugo mu gaisa kawai ya gida lafiya ƙalau. Bai gaya min wata matsala, bai gaya min akwai wata matsala ba. Amma a ce kwana 3?
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Haba Sule, wannan wani irin wauta ne? Har yanzu ba za ka daina wautar nan taka ba? Me amfani na a matsayina na mahaifiyarka? Wa kake da shi yanzu da ya wuce ni? Baka da kowa sai ni. Duk abin da idame ka komai daɗi komai rashin daɗinsa wa za ka sanarwa in ba ni ba? A ce wannan abubuwa suna faruwa duka kasa nema na ka buga min waya ka gaya min ko in zo ko ka je kawai sai ka rinka yanke hukunci da kanka. Haka rayuwa za ta fi? Eh? Kuma yarinyar nan tana zaman zamanta me ta maka wannan mummuna har da zaka ce ta tafi gidansa sai ka wuce? Me shi? Menene shi Sule? Me ta maka haka?
Ta yi min wani abu ne da ya ɓata rai sosai. To lokacin da na ji raina ya ɓaci da in je in aikata wani ko in wani hukuncin da daga baya zan zo in yi nadama. Sai kawai na ce mata kawai ta tattara ta tafi gida, idan na ji na huce na sauka sai ta dawo. Shi isa ma da kika zo baki ganta ba.
To haka ake yi? Yanzu shikenan haka da za ku tabbata in ba hauka da ƙuruciya ba irin naka. Duk sanda matarka ta yi maka laifi sai ka ce tafi gida sai ka wuce za ta dawo. Haka ake zaman aure? Haka auren ya ce aka ce a yi? Eh? Kuma sannan ma kan da Suwaiba, in Suwaiba ce, Suwaiba mai ta yi da ta zo.
Na kin san Suwaiba ta zo shekaran jiya can. Ta zo yawwa, to da ta zo biki da ƙawarta suka zo. To sai suka zo suka dan za su shigo gidan nan da ƙawarta, sai man Bala ya hana ƙawar shigowa. Ina na ce idan bai san kowa ba in aka zo ya daina bari suna shigan min gida. Sai ce ƙawar ta tsaya ta zo sai ya nemi izini. Da Suwaiba ta zo cikin fushi ta nuna bata ji daɗin abin da man Bala ya mata ba, ya wulaƙanta ta, na bata haƙuri. Na kirawo man Bala na ce masa bai kamata bai bar ƙawarta ta shigo. Shi ma banda shirmansa bai kamata a ce in dai Suwaiba ce ta zo, tunda ya san Suwaiba za ta iya wa jagora ta shigo.
Wata jagora.
To shi man Bala sai ya ƙi yin haka, amma na bata haƙuri ta nuna ta haƙura. To bayan ta shigo sun zauna da ƙawarta, sai na ɗan ce musu zan je wani aboki na kira ni, zan je na gan shi na dawo. Har na rage wa ƙawarta ta hanya za ta tafi gida. Shi kenan fa na je na dawo daga wajen abokina zan shigo gida, na bar motata a waje don zan zo in ɗauki abu ne na koma masa wani takardu yake so. Ina zuwa nan daidai bakin ƙofa kawai sai na ji daidai inda Suwaiba take cewa Amina ta yi wa man Bala sharri na yana ƙoƙarin ya neme ta ko su yi harkar banza. Idan ta faɗa min ta sanna da kishi zan kore ta.
An zo an ɗauke ki a mota?
A mota.
Yake faɗa mishi? To ai ni kin san me? Ban ga laifin kowa ba in ban da laifinki. Ai kin ban mamaki. Mai gadin cikin gidanku har yake nema ya haɗa ki da mijinki? Kina me? Ai wannan sakarci ne.
Suwaiba kenan. Ke kin san halin yayan naki ya yadda da Malam Bala fiye da yadda kike tunani. Da ya zauna maganan Malam Bala, in kika kuskura kika kawo masa maganan Malam Bala, to kin nemi ki ɓata masa rai kenan. Ke ce da laifin ba Malam Balan ba. Shi yasa nike shiru.
Gaskiya ne, to idan ya yarda da shi 100%, ke fa matarsa ce. Ai ya kamata a ce duk yanda zaki ki kore shi daga cikin gidan nan, sai ma ya kore shi rana ɗaya zaki birkice mishi ki ce sai ya tafi da ku. Ce bari ma, bari in baki shawara, kin san me zaki mishi? Ki mai sharri. Idan yaya ya zo, kina ji na? Ki ce yana miki zancen banza, yana son ya riƙe hannunki, yana kawo miki zancen batsa.
Amma Suwaiba kina ga in na yi hakan zai yi? Zai kore shi?
Ki.
Allah Suwaiba. Ina yin ki.
Ƙawata, kina ɗana mai wannan. Na tabbata yanda yaya yake da kishi. Tuni zai kore shi. Ga hanya mafi sauƙi, kawai ki ce neman ki yake son yayi.
Shi sa ba na son kina ɗauke ƙafa a gidan nan. Kin ga ni gaba ɗaya kaina ma ya ƙulle ni, wannan Malam Balan ya ishe ni, na rasa ta ina zan ɓullo masa bani biyar. Shi yasa nike yin ki Suwaiba. A'a, tuni ni ina ta tunani ya zan yi wannan Malam Balan ya bar gidan nan, na kasa ganewa, sai gashi Suwaiba ta hanya mafi sauƙi kin ɓullo min da shi. Gaskiya ne.
Idan ni ce, a minti ɗaya na gama da shi. Kin tsaya namiji yana nema ya kashe miki aure ƙaton ƙauye? Cap ɗijan.
Zan kori man Bala. Da na ji ban ce musu komai ba sai na koma na mota. Na ƙara shigowa sai na yi musu proper sallama dai da za su san na shigo. Na zo na wuce na ɗauki abin da zan ɗauka na fita. Da na ƙyale su inna shi kenan fa washe gari da safe na ɗan fita ɗan exercise.
Na dawo na zo na ɗan shirya ne wanka, na zo na a falo, wasu take faɗan wai ta fito da safe da kayan bacci, man Bala ya bugo ƙofa ya shigo yana ƙoƙarin ya ganta da kayan bacci, wai sai ya je ɗaki, wai ɓera ya shigo, wai ta yi dai ƙaryarta da gaskiya ina jin ta. Da ta faɗa haka sai raina ya ɓaci, zan ce kin ga na ji duk abin da kuka yi da Suwaiba. Ni ba mutumin banza ba ne ba ki zo ki ƙirƙiran mun abu ki zalunci mutum haka kurun bai san hawa ba bai san sauka ba. Bai da hakki akan ku, duk abin da yake nan nake sa shi. Nace to shikenan ki tattara ki tafi gidanku, kuma gashi dama ta ɗan fara yawo ɗaya biyu. Nace tattara ta je gaban babarta. Idan na shirya wato na sauka daga fushin da nake, zan je mu zauna da ni da ita da babarta, na kai ƙarar ta wajen babarta.
To idan ka duba ma anan, ai ba a bar jaki a bugi taiki ba. Waye mai laifi? Suwaiba. Saboda Suwaiba ita Allah ya ta tun tana yarinya ba san wannan irin zuciya ce Allah ya mata ba. Ita bata san yafiya ba. In an mata abu sai ta rama. Idan ta ga ba za ta iya rama ba, abin ya fi ƙarfinta, to sai ta san yadda ta jona ta wajen wasu an rama mata. Wai da ba za ta iya wa Malam Bala ba, saboda haka tana tsoron ka, saboda haka bari ta haɗa da matarka. Matarka kuma ga ƙuruciya. Kuma sannan ba ta da wayo. Ko rashin wayo a tattare da ita. In ba ta haka ba Suwaiba me ƙanwar mijinki ta ziga ki akan kina zaune da mijinki ki aikata ba daidai ba. Saboda haka kaga ba mai laifi sai Suwaiba. Ka gani kuma tun da ƙawarta ce suna tare shekara da shekaru tun suna yara. Duk abin da ta gaya mata sai ta ɗauka, sai dai a tufka hanci. Saboda haka ni ban ga laifin Amina anan ba, laifinta ɗaya da ta yadda. Laifinka na biyu kuma da kace ta tafi gida, da sai ka lalata auren ka Sule. Baka san irin wannan sai lalata aure ba. Tafi gida, tafi gidanku sai na wani iri ne wannan?
To ina ke ce idan na yi wa Suwaiba hukunci sai ki ce a'a kar in yi in daina. Ke kika hana da tun yaushe ne mata hukunci.
A'a, ai abin da isa bana son hukunci irin naka, kai in ka tashi bakin rai bakin fama kake. Sai kai wani hukunci babban hukunci kamar kana faɗa da ƙato ɗan uwanka Sule. Shi yasa in ka tashi dukanta ba za ka yi mata na hankali ba, sai kai kamar kana dukan namiji ɗan uwanka. Shi yasa bana so. Amma ai Suwaiba ni ka bani da ita, wannan karan sai ta daina. Wannan ba daidai ba ne. Ni ko bana son abin da zai taɓa maka auren ka yanzu. Saboda yarinyar nan mai haƙuri ce, mai biyayya, ta maka biyayya iya daidai gwargwado. Ka gani? Shi yasa ma kaga na saki jikina ne zama na daɗe ma ban zo ba. Saboda haka wannan magana ina so ka bar ta ka yi haƙuri. Ga mai laifi can Suwaiba. Abin da nake so da kai yanzu ba zan bar gidan nan ba yau. Dan ba zuwa ne in zauna muku ba. Zuwa ne daman in gaishe ku kuma in biya in je in yi wata gaisuwa can a can cikin gari. In ne gaisuwa daga can ko in kwana a can ko in wuce. Ba wai anan zan zauna ba. Saboda haka yau ɗin nake so ka kira matarka. Yau ɗin nan yanzu ma. Ka je ka ɗauki wayarka ka je ka kira min ita ta zo ta same ni, kai ka tafiya ka bar ni da ita. Ni na san yadda za mu yi magana. Ita ko Suwaiba idan na tafi, in ban tafi yau ba in na je can gidan gaisuwan da na san su ce ba zan tafi ba sai na kwana. Daga nan idan na tafi na tsaya a Zaria. To sai na shiga gidanta. Na same ta. Dan sai na yi tufka hanci. Sai na ja mata kunne da kyau ne mata wani ya zama shine na farko shine na ƙarshe. Dan ba za a ɗauki wannan ba. Idan za ta shashancin ta can ta rinka ita kaɗai ta daina sa irin mutane a ciki.
To ba damuwa.
Eh, ka kira ta, ka yi haƙuri.
Zan kira ta.
Eh, ba ka da hukuncin dai da ka ɗauka ne na ta tafi ɗin nan shine ban ji daɗi ba.
To ba Na yi haƙuri.
Amma ina ruwan Amina a wannan.
Na yi haƙuri.
To ka je ka kira ta, ina jira.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Amina. Sule ya bani labarin komai. Abin da ya min bayani a ciki duk yawanci laifinki ne. Ko ba haka ba ne? Kin je kin haɗa kai da Suwaiba. Me ya kai ki haɗa kai da Suwaiba? Ta kai ki ta baro ki. Na fa san halin Suwaiba, ‘'yata ce ne na haife ta. Idan aka ɓata mata rai ta rasa ta inda za ta rama ba za ta iya ba. To ta san ta inda za ta bullo ta sa a yi abu a ɓata. Shine ta haɗa kai da ke. Ke kuma kika tashi ka aikata kamar wata wawiya. Me ya kai ki?
Inna Malam Balan ne fa yana so ya haɗa ni da yayan Suwaiba. Haka kawai sai ya kira yayan Suwaiba ya ce wai shi ya ga wani ya zo hannun bakin ƙofa ya ɗauke ni da mota.
To shine na gaya wa Suwaiba, ita kuma ta ce to ga yanda za a yi a samu mafita.
Sai kuma kika hau ta ɗora ki akan keken ɓera za ta kai ki ta baro ki. To bari in gaya miki, da Sule da Malam Bala, ko ni nan da na haifi Sule, na yi na buga na basu ba yadda ban yi da shi ya ɗauke shi ya mai da shi ƙauye ba. Amma yake gaya min amfanin shi, yake gaya min amfaninsa. Har daga baya na da ni ma na gani na yadda na haƙura. Saboda yanzu yaushe ne in na ce Sule ya kori Malam Bala, yaushe ne zai ɗauko wani su saba har su shaƙu da shi kamar Malam Bala? Kuma na fuskanci Malam Bala ƙaunar Sule yake fi sabilillahi, na auna na gwada na gani da gaske ƙaunar sa yake. Shi ma haka Sule. Shi yasa na rabu da su. Saboda haka babu wani dalili da zai sa ta sa kike ciwon Malam Bala mutunci. Ko ba haka bane? Kuma duk abin da kika ga Malam Bala yana yi da sanin sa yake. Aikin sa ne. Babu dalilin zai sa ki rinka fita ba da sanin mijinki ba. Ki ɗauki zani ki fita unguwa ba da sanin mijinki ba, billahi lazi haki je ki dawo duk kafa da kika ɗaga mala'ikun rahama suna irwanci jikan wani. Allah ya tsine mata albarka. Haka ke so? To wallahi ki kiyaye kanki. Ya ina yaban ki sallah za ki kasa alwala. Ina murna Sule ya samu mace ta ƙwarai, Sule ya samu mace ta gari. Ina murna shi sa fa na ɗauke kafata. Hankali na kwance ba sai na zo bana tunanin komai. Kuma na zo ganin ku sai zo tatta zancen banza, mummunan labari. To wallahi ki bari. Kin ji ko? Kar ki ƙara biye wa Suwai ba. Kar ki ƙara.
To ina ayi haƙuri don Allah. Insha Allah ba zan ƙara ba.
Ke gaci saboda ta mai da ke gaɓuwawa komai sai ta sa ki aikata mara kyau. An yi na farko ta biki daddare ba shine take so ta sake ɗora ki akan wani. Ko? To wallahi ki bari. Kin ji ko?
To inna ayi haƙuri.
Yawwa. Yawwa. Saboda haka ki kiyaye kanki. Kan ƙara ji, kan ƙara gani. Kuma zuwa unguwa baki tambayi mijinki ba babu dalili. Kuma maƙota da kike ji da gani kike yawan shiga da sata da maita da gulma duk na mai shige-shige ne. Ba a ce ba za ka yi hulɗa da kowa ba. In abu ya kama abu da ban farin ciki ne abin baƙin ciki ne aka shiga kai jaje. Kai Allah sanya alkhairi kai barka. Ko ba haka ba ne? Amma kana yawan zuwa gurin su hira ko kana zuwa gurin su wani magana duk tsegumi ne. Na ji Malam Bala yake magana wai kuka daddawa. Kin fara wannan roƙe-roƙe ina kuka daddawa da nake aiko muku da shi. Duk wani abun ba sai kuke ba. Me kike nema? In ba wuta akwai injin za a kunna. Kallon nan gashi duk tashar da kike so za ki kalla. Me kike nema? Amina, me kike nema a rayuwarki? Allah ya rufa miki asiri. Kina zaune ƙalau ina jin daɗi. Sai kuma zo da wani zancen banza irin wannan? To wallahi wallahi ki bari.
To inna ki yi haƙuri.
Duk matar da take kuskurewa ta fita unguwa ta je nan ta je nan ta je nan, billahi lazi la ilaha illa huwa kanta take ɗaukar azaba ba kowa ba. Duk inda za ki bari mijinki ya sani. Kuna zaman ku lafiya?
To inna ayi haƙuri, insha Allahu ba za a ƙara ba.
To na gode.
Dan Allah ki yi haƙuri, eh na ji.
Kin ji ko? Yawwa. To ki zauna a gidan mijinki lafiya lau.
To
Tashi ki je ki aikace aikacen ki. A girka mana abinci ko in yi na taki.
inna, na gode inna, don Allah ayi haƙuri.
Allah ya albarka. A ya wuce. Ya wuce ai so nake in ga kun zauna lafiya lau kin ji? Na gode. Ha kawai. Za ki biye wata suwai ba? Da in ta ƙullaci mutum? Ai Malam Bala da Sule kawai a bar su.
Kuma fitan nan ba fa ni ne na bada umarninsa ko na ajiye dokarsa ba, Ubangiji ne ya riga ajiye tsarin dokar fitan mata aure. Ya kuma yi nuni da a daina bari suna fita sakaka. To dan me isa in nace ki je guri kaza za ki tsallake inda muka yi da ke ki wuce? Kin ga ba daɗi. Za in dai maƙotan nan naki ne, ni zan sa man bala'i ba su riga shigowa in dai maganar hira ne ko kawo ziyara su kawo miki. Amma ke ki kwashi kafa ki je gidansu ne shine ba na so. Zan masa magana ya bar su su riga zuwa suna taya ki hira.
Don Allah rabin raina ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara abin da nake yi ba. Wancan ma kawai tsautsayi ne ya kawo hakan nake ɗan fita ba da saninka ba, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Sannan dama kawai zuwa wajen inna ne. To ka san ita maman tawa in za ta zo nan ta same mu, ka san irin abubuwan da take yi da ba sa daɗi. To shi yasa nake ganin da ta zo nan in barta ta zo nan gwara ni na je na same ta a can. To abin da yasa nake fita kenan, amma insha Allahu ba zan ƙara fita ba da saninka ba.
Eh, tana ciki, za ta ɗan ƙara samun girkin.
Ikon Allah, daman kun saba ta zo ta zauna ta taya ki girki kenan.
Ai ta saba inna, wani zubin ma in ta zo ko ni ɗin ma bana shiga kicin.
A iye. To yayi, tunda ta iya girkinta, sun koya mata, ta iya abinta. To dama akan ce, wasu kan ce idan ka samu maƙoci na kirki har ya fi ɗan uwa ma. Na wani lokaci abu ya faru da kai, kafin ɗan uwan naka a ce ya zo, shi sai ka ga duk shi zai maka komai. Kana tare da shi. Shi yasa ake fata a zauna lafiya da maƙoci, a rabu lafiya. Wadda ko unguwa kuka canja ba kwa tare, wata ran ku canja gurin zama, sai kaga kuna ta zumunci da junanku saboda an yi zaman arziki a baya. To Allah ya riƙa, Allah ya taimaka, Allah ya ba ku zama lafiya. To ga ta kuma da hankali yarinya, na yaba da hankalinta. Amma wannan ɗan Fulani da wayo yake, wannan ɗan Fulani ya tata musu. Ya janyo musu gaba ɗaya, an musu ba daidai ba, an buge su sun sha wuya. Fulani ya ci ya yi musu wayo. Amma wannan ba Fulatani bai kyauta 'yan bare bare nan ba. Kawai ya janyo musu wahala.
Wallahi ya rama.
Ya janyo musu sun sha wuya a banza a wofi. Yawwa, alaikum assalam. Ina nan Farida na ta ban dariya.
Wallahi ai tun a waje na rinƙa jin dariyan ki, nace to inna da wace ce kuma, ko kin samu baƙuwa ne?
Na ban labari na wasu 'yan bare bare da Bafulatani. Sun ji ba daɗi. Kin dawo?
Eh, na dawo.
Sannu da zuwa. Ya kika baro ta jikin nata? Mamanta ta yi kira. Mamanta ta yi kira shine ta ɗauki mayafi ta tafi da sassafe kuma kiran ma. To wannan abin ya zama shigantaka. A ce kullun yarinya da kullun koyaushe sai ki ɗauki mayafi ki ce mamanki ta yi kira, za ki kai ta asibiti, za ki kaza, za ki kaza, mamanki ta yi kira. Suna nema su mai da mutane mahaukata. Yadda uwar take mahaukaci haka take nema su mai da mu mahaukata, a ce kullun zare-zare ta fita, wani ai shashanci ne.
To ai yanzu da sauƙi ma, tunda kin ga da mutumin da yake fita kullum, yanzu zuwanki tana fita bai fi sau uku ba ko sau huɗu a sati, ai an samu ci gaba.
Ya? Kullum take fita da kullum Farida. Sai dai ke ki zo ki zauna a gidan ki mata girki?
Dan kina nan ne ma ina jin maybe shi yasa yanzu za a ce yau ba za ta kira ta ba sai gobe.
Yarinya, ina yaban ki sallah kuma ki kasa alwala. Ina ganin mutuncinki da kirkinki. Kuma sai ya zamana kullum kenan ke a gantali a titi. Sai a ce mamanta ta kira, mamanta ta kira, yau kuma har da sassafe saboda wani sabon shashanci. Saboda ta ga Sule nan, dan na tabbata Sule bai san wannan maganar ba. Ai ko zan gaya mishi a ɗauki mataki. Ku ba ku mata faɗa ne?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.